Abdullahi ya bi ta da kallo, yana ɗan binta da kallo, yana satan kallonta, yana kallon cikin tayin da ya dame. Kuma sannan Hafsa ta kasance mace ne wanda ba ta sa brazier. Za ka ga bakin nononta yana nunawa a cikin riganta. Sannan ga na makarantar da ta sa shi ma ya ɗame ta, ya kama jikinta, kana ganin suran jikinta, kana ganin shatin fantinta ta baya. Abdullahi duba da haka, maimakon a ce buran shi ta kwanta, sai buran shi ta ci gaba da tashi tana miƙewa. To shi kuma da ya haka sai ya ga karjewa tana cewa, "Yaya, abincin naka nan fa zai iya sanyi, ya kamata ka zo ka ci abinci sannan mu dinga taɗi." Ya ce mata to shi kenan, zai zo. Shi baya so bijiyo saboda buran shi ta taye, sannan baya so ita ta gani, wanda shi a tunaninsa ba ta san da hakan ba. Alhalin ita ta lura, ta gane cewa yayanta kamar yana jin wani abu a tattare da ita. Idan ya kalle ta yana ɗan jin wani abu yana motsa mishi a cikin shi. Abdullahi ya ciro wando mara nauyi daga cikin durowa ya sa a cikin shi. Sannan ya ɗauki riga, ƙaramar riga, ya sa a jikin shi mara hannu, wanda ake ce mata armless. Da ya sa wannan riga ya je zauna. Sai yake ce mata, "Ni ka abincin nan kan ko ke ne kike abincin nan?" Ta ce a'a, ba ita take yi ba, akwai mai dafa abinci. Ta ce mishi akwai mai dafa abinci. Shi zai ke abinci a kan lokaci. Ya ce okay. Ya ce amma ba laifi, ta yi abinci, abincin da daɗi. Ya ce eh. Abdullahi ya ɗauka abincin nan ya zo na ci. Ya ci gaba da taɗi da ita, yana cin abincin nan. Yana kallon, yana ɗan kallon ta, yana satan kallon ta, yana kallon ƙirjinta, yana ganin nonuwan ta tsatsaye, abin yana ba shi sha'awa. Suna cikin taɗi sai ke ce mata, "Ba ki da ƙawaye ne?" Ta ce ƙawaye, to tana da ƙawaye a makarantarsu, amma ƙawar tasu ma ta bar garin, sun bar garin da suke da zama. Sun koma wani gari da zama, da ita da iyayenta gaba ɗaya. Sai ce Allah sarki. Ya ce to kin ga irin wannan da an za ku tafi jami'a sai ku tafi jami'a ɗaya da ita wannan ƙawar taki, za ki fi jin daɗin jami'a kuna tare da ita. Ta ce haka ne. Sai ce yanzu kenan in kin tashi in za ki je jami'a ke kaɗai za ki tafi kenan? Ta ce eh. Ya ce in za ki zaɓin ƙawaye kenan sai kin je jami'a. Ta ce eh. In ta yi dace ta samu ƙawa wanda za su yi ƙawance a jami'a ɗin za ta yi. Amma in ta ga ƙawayen da ba za ta iya yi da su ba ne, kawai ba za ta bi, ba lallai sai ta yi ƙawa ba. Sai ce mata haka ne, amma kuma ƙawa tana da amfani a jami'a saboda in kika samu ƙawa wanda kuke zaman gaskiya da ita, za ki ji daɗin zaman. Suka dinga taɗi da Hafsa. Sai take yake ce mata, yauwa na tuna Hafsa, akwai na kawo miki tsaraba, na manta ma ban baki ba. Sai ta ce ai yaya, gaskiya tana so ta ga tsaraban tana murna. Sai ce to shikenan. Ya je ya buɗe cikin akwatinsa da ke saman wannan durowan tasa, ya ɗauko abu a cikin kwali an nannaɗe shi da alaman cewa kamar na kyauta. Sai ya ce mata, "Hafsa, gashi to, wannan shi ne kyautan da na kawo miki." Tana buɗewa kawai sai ta ga ɗan ƙaramin ƴar bebi a gefe da kuma ɗan turare haka a gefen wannan ƴar bebin. Sai ta ce kai, yaya ƴar bebin nan ta yi kyau sosai. Ya ce ai ni da na siyo miki ban tsammanin kin girma haka ba ne Hafsa. Shi sa ma na siyo miki ƴar bebi, amma da wani abun zan siyo miki. Sai ta ce a'a, tana son ƴar bebin a hakan. Sai ce sannan ga wannan turaren shi ma mai daɗi ne. Ta buɗe ta shan turaren, ta ji turaren ya mata daɗi sosai. Ta ce kai yaya, wannan turaren ya yi daɗi. Na gode sosai, Allah ya saka. Ya ce ba damuwa. Ya ce ki ci gaba da sa turaren, za ki ji daɗin shi. Ta ce to shi kenan, na gode yaya. Da ya ci abincin ba wai da yawa sosai ba sai ya ce mata, kai Hafsa, ni fa na ƙoshi da abincin nan. Ina je ki ɗauka ki kai cikin gida a ce a ajiye.
Ce to shi kenan, ba damuwa yaya. Ta ce to ɗan barka za ka yi bacci kenan, sai in so za mu taɗi da dare. Ya ce mata eh, ba damuwa. Zai shigo an jima shi ma ɓangaren nasu. Ta ce to shi kenan yaya. Ta ɗauki wannan kwanukan ta tafi da su, ta je ta kai cikin gida ta zauna. A lokacin da take fita, duk lokacin da za ta dinga fita, shi yayanta yana sa ido sai ya dinga kallonta. Yana kallon tufafinta, yana kallon ruwanta. A tsaitsaye abin sha'awa. Wannan shi ne ƙarshen labari na yanzu. Kar ku manta ku danna mana like, ku yi subscribing, sannan ku yi sharing. Sai kun ji mu a kashi na gaba.